Ko me kake takama da shi, wani ya fi ka jihar, ko kai waye. Da ba a yin zaɓe a Facebook. Ba na zaɓe a Facebook ne? Ana zaɓe a Twitter? Ana zaɓe a Instagram? A ina ake zaɓe? A akwatin zaɓe ake zaɓe. Saboda haka inda ana zaɓe a TikTok ne, da ba mu ci zaɓen nan ba, ko ba haka ba ne? Inda ana zaɓe a Instagram ne, za mu ci zaɓen nan. Amma ba a zaɓe a Instagram. Zaɓe ana yi a ƙasa ne, ranar zaɓe a akwatin zaɓe. Saboda haka ina son gyara aiki. Halin mu ba mu je muna iface iface ba ne, ba mu je muna zage zage ba ne, ba mu je muna isgilanci ba ne. Mulkin da Allah ya ba mu, amma mu tsaya mu yi hankali, mu girmama al'umma, mu tsaya mu girmama mutane. Duk wanda Allah ba shi wannan mukami a cikin gaba ɗaya, ba Allah ya ba mu ne domin kusurar mutane. Allah ya zaɓe mu ne ba mu, ba mun fi kowa ilimi ba ne, ba mun fi kowa basira ba ne, ba mun fi kowa sanin mulki ba ne. A zaɓi ne na Allah. Saboda haka jihar Kaduna ba a isgilanci a jihar Kaduna. Dole mu tsaya tsayin daka, mu riƙe al'umma, mu musu abin da ya kamata. Mu ma da muke zaune a wurin nan lokaci, akwai da suka mulki shekara 40 da suka wuce, akwai da suka yi shekara 30, akwai da suka yi shekara 20. Ina suke yau? Ina suke yau? Ba sa nan ko? To lokacin da Allah ya ara mana, mu tsaya mai ma al'umma aiki tsakaninmu da Allah, mai ma al'umma aiki tsakaninmu da Allah, mu tsaya mai al'umma aiki. Kuma kar mu yadda wannan ofis namu ya ɓatar da mu, mu tsaya muna zagin mutane, muna ci musu mutunci ko muna izgilanci. Allah bai yarda haka. A kullum ina son ja ra'ayin ku cewa jihar Kaduna da kuke ganin ta, ko me kake takama da shi, wani ya fi ka jihar, ko kai waye. Jihar Kaduna ita ne cibiyar arewa.